Ga jerin manyan sarakuna 10 mafiya girmamawa a arewacin Najeriya a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Sulaimanu Adamu, sarki matashi mai ilimi da ƙwarewa sosai ba kaɗan ba. A lamba na 9 kuwa muna da Sarkin Katsina Abdulmumini Kabir Usmanu, sarki mai kima da daraja sosai a arewacin Najeriya, ya hau mulki tun shekarar 2008. Muna da Sarkin Gwandu Alhaji Muhammadu Iliyasu Bashar, ɗaya daga cikin dattawan sarakunan Arewa masu hikima, ana kallon sa a matsayin uba ga sarakunan Arewa baki ɗaya. A lamba na 7 muna da mai girma Lamido na Adamawa Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha, sarki mai tawali'u da adalci fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 6 kuwa muna da mai girma Shehu na Borno Abubakar Ibnu Umar Garbai Alkanemi, ɗaya daga cikin sarakuna da suka fi daɗewa a tarihin Afirka baki ɗaya. A lamba na 5 kuwa muna da Etsu Nufe Alhaji Yahaya Abubakar, mai kishin ci gaban al'umma, yana taka rawan gani wajen ilimi, zaman lafiya da al'adun Nufe sosai ba kaɗan ba. A lamba na 4 muna da Sarkin Ilorin Alhaji Ibrahim Sulu Gambari, tsohon alkalin babban kotu kuma sarki mai natsuwa da ilimi fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 3 kuwa muna da Sarkin Zazzau Alhaji Ahmadu Nuhu Bamalli, sarki mai ladabi da hangen nesa, shine na farko daga zuriyar Mallawa da ya hau sarautar Zazzau bayan shekaru masu dama, shekaru wa'anda sun kai aƙalla shekara 100. A lamba na 2 kuwa muna da Sarkin Kano, ko dai in ce sarakunan Kano ne, ban sani ba dai, to bari dai mu bar shi a sarakunan Kano. Muna da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na biyu, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, mutum ne mai ilimi, natsuwa da hangen nesa. An dawo da shi kan karagar mulki a shekarar 2024. Kana muna da mai girma mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Sai da ƙarshe a lamba na 1 muna da sarki na Sokoto Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar IV, shine jagoran musulman Najeriya gaba ɗaya. Sarki mai natsuwa, adalci da hangen nesa fiye da duk yadda kake tunani.